Tofa, turƙashi, hali na ƙaƙa na kayi da hali na ni asu da Jamhuriyar Nijar ɗin ta faɗa sakamakon takunkumi da ƙungiyar nan ta ECOWAS ta ƙaƙabawa Jamhuriyar Nijar ɗin. Kasum Muktar, wani makusanci ga hamɓararren shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin Muhammad Bazoum, ya yi kira ga shugabannin Najeriya na siyasa da kuma malamai irin su Ɗahiru Usman Bauchi, Sheikh Yahaya Jingir tare da Sheikh Bala Lau don su ƙara tsayuwa tsayin daka don ganin cewar an sami maslaha tsakanin Jamhuriyar Nijar ɗin da kuma ECOWAS ɗin, domin akwai wani taro gagarumi da za a yi a 10 ga watan Disamba nan na 2023 don ganin an samu maslaha da kuma daidaito akan wannan al'amari na hali na ƙaƙa na kayi da ake ciki tsakanin sojojin juyin mulki da kuma ECOWAS ɗin. Mai sauraro, sai ka gyara zama domin jin batun da yake ɗauke da shi. Fatan mu dai Allah ya tishe mu alkhairi. A yi sauraro lafiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum. Ina so in yi amfani da wannan dama yau 1 ga watan Disamba, wanda ya mun kingin in ce kwana 9 ko 10 domin shugabanni na ECOWAS su ƙara haɗuwa don tattaunawa bisa matsalolin nahiyarmu, musamman abin da ya shafi mu ƙasar Nijar. Ina so in yi kira ga shugabanni na ƙasar Najeriya, 'yan uwanmu, shugabanni na siyasa, kan na adawa, kan na masu mulki, sanatoci, 'yan majalisa, gwamnoninsu da kuma ma tsahin ma'ikwantansu gabaki ɗaya, da musamman shugabanni na addinin Musulunci, Sheikh Dahiru Bauchi, Sheikh Sani Yahaya Jingir da kuma shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau, don kiransu na yana da kyau su ƙara ƙaimi, su ƙara tsayuwa, su ƙara jan hankali, tunda an yi sa'a shugaba Tinubu shine shugaban ECOWAS, domin wannan zama da za a yi ya kasance da taimakon Allah an samu maslaha. Yau fiye da wata 4 bisa wannan juyin mulki an ɗora ma ƙasanmu takunkumi. Kusan sai in ce ana azabtar da al'ummar ƙasa bisa abin da nake gani ba shi bane hanyar da ya kamata a bi. Lalle an yi juyin mulki, juyin mulki ƙaddara ce. Duk mutumin mulki, ko ta hanyar zaɓe, ko ta hanyar ma mutum ya kwata, ko ta hanyar juyin mulki, ko ta hanyar yaƙi, ba wanda ke ba kan shi mulki. Duk wanda ka gani bisa mulki, Allah ne ya bashi. Kuma wannan ita ce al'ada ta mutanen Nijar wadda suka koya ta hanyar addinin Musulunci. Kenan ba daidai bane a ce za a musu azaba dan a tunzura su, dan a ce gashi sun tunjire ma ko sun yi wani juyin juya hali dan kada wa'annan sojawa. Gare ni yau, ga tunanina, duk mutum da ke ƙamnar ƙasar nan ba zai so a ce bayan an yi wannan juyin mulki su ma wa'annan sojawa da ke bisa mulki an ƙara samun wani matsala. Wannan ba ƙamnar ƙasar nan ba ne, kuma ba wata alheri ba ne ga ƙasar nan. Amma duk hanyar da ya kamata a bi don a samu maslaha mataki bisa mataki domin ƙasarmu ta hita daga cikin wannan matsala, wannan shine alheri. Ita ce hanyar da za ta ba da dama a ce gashi an koma bisa turbar demokarasiya, kuma mun ci gaba da gina ƙasarmu kamar duk kingin ƙasashe na duniya. Don haka kuma ƙin sulhu ko ginda wani sharaɗi cewa ba za a sauraron wa'annan ma'ikwanta ba sai sun cika sharaɗi kaza ko sai an cika sharaɗi kaza, wannan yana ba wasu mutane masu gurɓataccen tunani, masu tsatsauran ra'ayi da wasu aƙidodi da manufar da ba ita bace manufar ECOWAS, kuma ba ita bace manufar su kan sojawa, su rinka abubuwan da za su kawo matsaloli tsakanin ƙasashenmu, musamman Najeriya da Nijar, tsakanin ƙasanmu da kingin ƙasashe ma na duniya gabaki ɗaya. Tsatsauran ra'ayi ba alkhairi ba ne. Don haka ina kira gare su duka su tashi tsaye, su kama mu da addu'a, su yi magana, su ja hankali, domin kar a ce kuma an sake zama bayan tsawon wata 5 Ba a samu maslaha ba, ga likitoci babu magani, ga ƙaramcin abinci, tsadar abinci. Ina tsammani wannan ba hanya ba ce wadda za ta ba da dama a samu maslaha kuma a fita cikin wannan matsala ba tare da ɓata lokaci ba. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaki ƙasashenmu gabaki ɗaya, ya tsare ƙasanmu kuma ya yi mamu jagoranci domin mu fita daga cikin waɗannan matsaloli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
To wannan kenan, muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a samu daidaito da kuma sulhu a tsakanin shugabannin juyin mulki na jamhuriyar Nijar da kuma ƙungiyar nan ta ECOWAS bisa wani taro da za a gudanar a 10 ga watan Disamba nan ta 2023 dangane da mafita da kuma neman sulhu tsakanin jamhuriyar Nijar ɗin da kuma ƙungiyar ECOWAS ɗin. Wannan ta jawo wani makusanci ga shugaba Muhammad Bazoum kuma hamɓararren shugaban ƙasar ya yi kira ga ECOWAS ɗin tare da kira ga shugaban ƙasar Najeriya da kuma kira ga manya-manyan malaman Najeriya Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Sheikh Yahaya Jingir, Sheikh Bala Lau akan su iya wuya su duk mai yiwuwa wajen ganin an samu daidaito tsakanin ECOWAS ɗin da shugabannin juyin mulki a jamhuriyar Nijar ɗin, domin halin da ake ciki ya huce duk inda ake tunani, hali na yunwa, fatara da kuma talauci da hali na ƙaƙa na kayi. Nijar ɗin dai ta faɗa duk sakamakon juyin mulki da kuma wannan takunkumi da ECOWAS ɗin ta ƙaƙabawa jamhuriyar Nijar ɗin. To muna roƙon Ilahu Jalla mai duka ya sa wannan taro da za a gudanar ya haifar da ɗa mai ido, ya sa an cire dukkan wasu sharaɗa na san rai, ya sa kuma za a samu daidaito kamar yadda al'umma suke da buƙata kuma suke fata. Mai sauraro, muna godiya da kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, tare da fatan alkhairi a gare ka, tare da fatan Allah ya zauna mana da ƙasashenmu lami lafiya, tare da roƙonka idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Muna godiya da kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Da haka da haka za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV, sai mun ji daga gare ka.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.